A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka ce, wannan kafa an buɗe ta ne domin karuwa da al'umma gaba ɗaya ta yadda za a gudu tare a tsira tare. To duk lokacin da muka ga wani abu wanda zai amfanar da al'umma, abin da ya shafi rayuwarsu ko addininsu, za mu yi ƙoƙari mu haska ma mutane. Kamar wata 'yar uwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta duba cikin kayan miya ta ga abin da ta gani. To dama mun sha bayani akan cewa duk lokacin da mace za ta yi wani abin da ya shafi harkar gida na girki, kama daga kwanoni zuwa abin sha, abinci, ya kamata a riƙa tsaftace shi ko kuma ana dubawa kafin a yi amfani da shi. A wannan mun sha kira akan wannan. So wannan baiwar Allah ta yi bayani ne akan abin da ya shafi wato kayan miya gaba ɗaya. A inda ta buɗe tattasai domin amfanin yau da kullum, sai ta samu ƙaton gizo-gizo a ciki wanda take nusartar da cewa idan da an markaɗa wannan wato gizo-gizon a ciki, wato za a iya haifar da matsala, ciwo yau da gobe, a rasa ma menene yake faruwa. To ku biyo ku mata 'yan uwa ku ga wannan bidiyon domin ya zama izina a wajenmu. Ku biyo mu ku gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, mu rinka kulawa. Idan aka so mana kayan miya, mu rinka daurewa mu buɗe cikinsa. Kun gan shi lafiya lau haka a waje. Yanzu ina ɓare cikinsa, ga abin da na gani. Wannan giza-giza ne. Ku duba ku ga, gashi nan giza-giza ne. Dan Allah, wannan giza-gizan aka niƙa a cikin kayan miya aka ba iyalai, sai a ta cewa ana cuta, an rasa maganinta. Ku duba ku gani giza-gizan. Ku duba ku gani. Dan Allah mu rinka kula.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani dai gashi a ishara ta nuna kuma har ta yi kira ga 'yan uwa mata, duk lokacin da za a yi amfani kayan miya a riƙa ƙoƙari, ko tarugu ne ko shambo ne, a riƙa buɗe shi domin ana fitar da abubuwan da ke ciki wanda zai iya haifar da cututtukan da za a yi ta neman magani a rasa menene musabbabinsu ko me ya kawo su. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a gyara, kuma wannan faɗakarwa da ta ita ma Allah ya saka mata da alkhairi. Na ga yana da kyau a nusartar da al'umma domin su kiyaye. Muna muku fatan alkhairi, ya kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.